Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Ministan ilimi na Najeriya Olatunji Alausa ya yi kira da a faɗaɗa shirin yi wa ƙasa hidima NYSC daga shekara 1 zuwa shekara 2. Mr. Alausa ya bayyana haka ne lokacin da ya kai wa babban daraktan hukumar Brigadier Janar Olakunle Nafi'u ziyara a ofishinsa a ranar Juma'a. Haka kuma ministan ya buƙaci a faɗaɗa tare da inganta shirin koyawa masu yi wa ƙasa hidima sana'o'i. Ya kuma ce ma'aikatarsa za ta ci gaba da aiki tare da hukumar wajen inganta harkokin ilimi a faɗin ƙasar. Alausa ya kuma yi kira da a riƙa tura masu yi wa ƙasa hidima domin koyarwa a makarantun ƙauyuka da karkara domin cike giɓin malaman da ake da ƙaranci a irin waɗannan makarantu. Akalla mutane 40 ne suka rasa rayukansu yayin da sama da mutane 1,000 suka rasa matsugunansu sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai a makon jiya a ƙauyen Hurti da ke yankin Manguna a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato. Haka zalika, gidaje 383 ne aka ƙona ƙurmus tare da lalata kayayyakin abinci da wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Haƙƙin wannan bayanin ya fito daga bakin dagacin ƙauyen Hurti, Mr. Marenk Aradong, yayin da sakataren gwamnatin jiha Mr. Samuel Jatau ya jagoranci tawagar jami'an gwamnati domin duba ɓarnar da aka yi. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kai farmaki ne ranar 2 ga watan Afrilu a ƙauyukan Hurti, Josho, Dafo da wasu ƙauyuka a yankin. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya bayyana cewa hare-haren ba rikicin manoma da makiyaya ba ne. Gwamnatin ta tabbatar da ƙudurinta na ƙara tura jami'an tsaro a yankunan da lamarin ya shafa da kuma tallafa waɗanda suka rasa matsugunai da 'yan uwansu. A nan kuma, Najeriya ta karɓi allurar rigakafin cutar sankarau aƙalla miliyan 1 domin yaƙi da cutar a faɗin ƙasar. Ƙungiyar Gavi mai tallafawa ƙasashe masu tasowa kan allurar rigakafin ce ta bayyana haka cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin. Akalla mutane 20 ne suka mutu bayan barkewar cutar a baya-bayan nan a ƙasar, yayin da aka samu fiye da mutum 800 da suka kamu da ita. Ƙungiyar ta ce za a yi wa mutane da suka kamu da cutar 'yan ƙasa da shekara 30 allurar rigakafin a faɗin ƙasar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai Fatima Adamu Aliyu da ta tattara ta kuma tsara labaran, Ahmad Adam Muhammad da na karanta nake fatan mu huta lafiya.